Mu dawo kan luwaɗi. Mugun wasa kenan. Luwaɗi ɗin na akar makalla wani zunubi ne wanda yake mara kyau. Akwai bayanai masu yawa a kai, to amma babu lokaci. Allah ya jarrabi masu luwaɗi a lokacin Annabi Lutu. Na farko dai malamai suka ce a duniya ba a taɓa yin zunubi mai girma irin luwaɗi ba sai lokacin mutanen Annabi Lutu. Ya ishe ka sanin haɗarin luwaɗi shine namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Allah ya kifar da al'umma Annabi Lutu, kifar da ita aka yi, aka kifar da ita ga baki ɗaya. Zuwa suke idan Annabi Lutu ya dawo, wata rana mala'iku sun zo za su halakar da mutanen. Ya dawo daga gona kamar yadda Imamul Bagawi yake faɗa. Su mala'ika Jibrilu da suwaye da suwaye sai suka zo shiga irin ta samari matasa. Samari matasa. Malam, sai mutanen Annabi Lutu suka ce, tab, yau mun yi baƙi, yau mun samu nama, yau mun samu abinci, yau mun samu kaza. A riwaya aka ce a hanya ya haɗu da su, ya je gona yana itace, annabin Allah yana saran itace a gona. Sai ya gamu da su suka ce mu baƙinka ne. Sai ce to yanzu bi na za ku yi ko za mu gama a nan? Sai suka ce mu je gidanka. Sai ce to ai ni mutane na qauma sau'in fasiqin, mutane na mugayen mutane ne, fasikai ne. Malam, halitta Allah ya musu malam mai kyau ta matasa, ashe bala'in ne ya zo musu. A riwaya aka ce da suka shiga gidan shi inda yake, sai gashi iyalinsa ta yi musu alama cewa mai gida ya yi baƙi. Su ba sa son 'yan mata, ba sa neman mata, sai namiji, namiji ya danne namiji ya alaƙa da shi. Suka kewaye gidan Annabi Lutu. Masu riwaya suka ce kaga mutum bakinsa yana zubar da miyau, yana tanɗan harshe saboda ya ga namiji kyakkyawa. Ya fito ya ce da su, ya qaumi haula ibanati hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhzuni fi dhayfi. Yace alaysa minkum rajulun rashid? Ya ku mutane na, waɗannan baƙi na ne, ga 'ya'yana mata. Malamai suka ce me ake nufi da 'ya'yansa mata? Aka ce yana da 'ya'ya mata masu yawa ko kuma 'ya'yan al'umman gaba ɗaya a matsayin 'ya'yansa ne. Yace hunna atharu lakum, su suka fi tsarki gare ku, ku je ku auri 'ya'ya mata. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata ni akan baƙina. Suka ce da shi malana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Ai ba mu da wani haƙƙi akan 'ya'yanka mata, ba ma son 'ya'yanka mata, kai ka san me muke so, ka sake mana su kawai. Ya shiga damuwa, sai mala'iku suka ce da shi kakka damu, ka tattara da kai da waɗanda suka yi imani da kai. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wala yaltafid minkum ahadun. Tattara iyalinka maza maza ka fitar da su, yau za mu halakar da su. Yace yaushe? In ji Annabi Lut. Suka ce da asubahi za a daina jin ɗuriyarsu, wannan ƙasar ta gama, mu mala'iku ne na Allah. Yace har sai an kai asuba? In ji Annabi Lut. Sai suka ce alaysa subuhu bi qarib, asuba din ba kusa ba ne, kai dai ka mana. Malam, da aka zo halakar wannan, hadda matarsa aka halakar saboda harkar luwaɗi, mummunan fahisha. Amma ya kamata ku sani ita wannan luwaɗi din wato ƙungiya ce mai zaman kanta a duniya, ta samu matsayi. Akwai wani research da na gani malamai suna faɗa a Chicago a 1972. An yi wata seminar, an yi wani taro da aka sa masa suna the 1972 Gay Rights Platform. 1972 Gay Rights ko gay ko Rights Platform, Right Platform nake so gane, wai ambatan yancinsu, wanda an yi wannan platform ɗin ne don a samu wato haɗuwar su masu wannan harka ta luwaɗi. Aka yi wannan taro, ga abin da suka faɗa a cikin taron a Chicago. Aka yi wannan taron a 1972, shekara nawa yanzu da yawa. A ciki an yi rubuce-rubuce, an presenting papers, hanyoyin da za a ba wa ɗan adam 'yanci ya amfana da ɗan uwansa namiji. Dan me za a zo ana kashe kuɗi, namiji yana zuwa kan mace yana shan wahala a kanta, ya gina mata gida, ya mata kaza, ya mata kaza, ga ɗan uwanka namiji ya tafi kasuwa, ka tafi kasuwa, ya yadda ka aure shi. So su a wajensu Daidai ne namiji ya nemi namiji, kuma rayuwa ce wacce take mutadila a wajensu. Amma da a tarihi, a rubutu, a research, an tabbatar cewa yana daga cikin dabbanci in mutum aka ga namiji ya nemi dan uwansa namiji, to har zuwa ake a kai shi psychiatric. Amma daga baya, saboda biyan buƙatar su ta son duniya, suka dawo suka canja wannan hukunci, suka mai da shi. Shi yasa ya zama luwaɗi ɗin nan, neman namiji, ba wani abu ne na laifi ba. Haka kuma neman mace, 'yan lesbianism, lesbians, mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji. Malam, yau abin da yake faruwa kenan a cikin gidajenmu da rayuwarmu, namiji ya nemi namiji. Malam, akwai wuraren da offer ba za a baka ba sai an yi luwaɗi da kai. Offer ta aiki, sai a ce sai an gana da kai. Wannan fa ina gaya muku, kar ku ɗauka da ka nake gaya muku. In na ga dama sai in faɗi wurin. Ku bani haƙuri ko in faɗa. Barkatai yana nan. Wani ne aka ɗauke shi aiki, ya ce shi ma sai ya yi. Sai wanda zai ɗauka ɗin sai ce a, sai ce a, to ni ma wannan kujerar ban hauta ba sai da aka yi wannan abin da ni. Wannan duk a ƙasa ta ake yi. Mace ta kama mai gidanta, ya ɗebi watanni sama da 6 baya kula ta. Malam, wata rana ta je ta dawo, sai ta tarar da shi a falonsa ya kwantar da namiji yana luwaɗi da shi a filin Allah. Kwanan nan wani ya zo ya same ni, ya ce daga masallaci na tashi a karatu, wani mutum ya bi ni a mota, ina kan mashin, yana jimana malam, jimana malam, jimana da Allah, jimana. Ya tsaye da ni. Me ya faru? Kawai sai kana mun magana, da Allah ko za mu dan gana da kai. Ya ce kamar yaya? Kawai sai mun magana luwaɗi. Wani abu ne is rampant. Haka neman matan nan, in ka ga mace tana gudun mai gidanta, tana gudun sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta auratayya, to billahi azimu ta shiga ƙungiyar nan na neman mata. Malam, mace sai ta keɓanta da mace, ta yi mata duk abin da ɗa namiji zai iya mata. Kai, ina so in shaida muku, yau a ƙasar nan akwai shaguna da ake saida al'aura na namiji, al'aura na mace. Kuma akwai matan da kwangila suke a gidan yini suna tallata wannan harka na neman mata. Wannan wani abu ne sananne wanda duk wannan al'ummar ta take. To shi yasa ya zamanto mafsada ce babba. Ibn al-Qayyim shi ma yayi bayani daga ulama'us salaf, suka ce Allah bai taba jarraban al'umma da muguwar kabirar zunubi irin harkar luwaɗi ba, wanda yau ga ta nan tana yi. Mala, ƙungiya ce da su mai zaman kanta, mai rijista. Na je wani gari ina yin wa'azi, aka turo min da takarda ta jan kunne, ka bi a hankali fa, muna da rijista. Tallatawa ma ake yi ma, akan iya fito da zancen ma a ce ana neman wata ƙasa ma ta tabbatar da wannan namiji ya auri namiji, kuma ana yi. Wai sun ce sun yi research, wai an tabbatar cewa namiji ya auri namiji wannan ya fi sauƙin, is more economical, ba a kashe kuɗi, saboda ba sai ka yi cefane ba, ba sai ka yi kaza ba, sai ka yi kaza ba. To a dunkule, ya koyan wana, waɗannan su ne kaɗan a gurguje na tsallake. A gurguje, waɗannan zunubai ne guda uku na kawo mana su. Akwai sauran suna nan da yawa. To me yasa muke cikin yanayin da muke ciki? Ni da ku gaba ɗayan da zan ba ku lasfika nan ku yi magana, kun san cewa muna cikin wannan abubuwan tsundum. Muna kira ga kanmu, dan Allah mu yi ƙoƙari mu jarraba ɗabbaka musuluncin nan ko yaya. Alal aƙalli ka fi ƙarfin zina, alal aƙalli ka fi ƙarfin luwaɗi, alal aƙalli ka fi ƙarfin harkar mu'amala da riban nan. Mu yi ƙoƙari mu rage, ko da baka iya gamawa ga baki ɗaya ba, to ka yi ƙoƙari ka rage. Kar ka mutu kana aikata ɗaya daga cikin waɗannan zunuban, dan ka ba irin zunubai ne. To sai kuma abin da yake kankare zunubi, idan mutum ya yi laifi, me zai kankare masa shi? Kuma wannan wata magana ce mai zaman kansa, mai zaman kanta. Insha Allah ta'ala, in Allah ya kaddara man sake haɗuwa, za mu yi magana a kansu. Idan na faɗi wani abu da ba a ji daɗi ba, don Allah ya yi min afuwa. Na yi ne don Allah da neman Allah ya gyara mana halinmu da ɗabi'unmu. Kuma shi wa'azi haka ya gada, dole ne mutum ya zo an yi wa'azi ya ji an taɓa shi. Kuma fatanmu shine mu yi ƙoƙari mu gudu tare mu tsira tare. Amma ƙazantar da take cikinmu take yaɗuwa a tsakaninmu da 'ya'yanmu, abin ya wuce abin da kuke tsammani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saboda abin ya yawa yanzu haka ba su ma boyewa.
Wallahi wannan maganar akar makalla ina da ita da yawa, ba yanda zan yi ne. Kai min illa tunda na zo ka yanke min lokaci.
Yawa, in nan gaba ana so wallahi a rinka ba da kwana 2. Yawa, mu more mu faɗi abin da za mu faɗa, ya fi mana wallahi. Amma a zo a takura mu matsalar nan malam. Ko ka banni da yan Allahu Akbar ɗin mu ta bugawa har 12 dare wallahi. Wanda ya ji bacci kaga sai ya tafi a bashi a kasa da ji. Ko ba ka ba ne ba? Wallahi malam, wani abu ne, kaga harkar maɗigo ɗin nan? Kaga harkar maɗigon nan? Ina gaya maka, a yanzu a ƙasar nan binciken da muka yi, akwai matan da gaba ɗaya ma yaƙar aure ma suke yi. Ni na ga yarinyar da a Facebook ta yi rubutu, wannan ba ɗaya ita tsagera ce, ita ta fito ta yi bayani, ta ce don me za a zo a yi wani aure? Me auren? Ina ce musuluncin ma ya ce ai aure ne don a samu biyan buƙatar sha'awa. To zamani ya kawo akwai hanyar za ka biya wa kanka buƙata ko a biya maka. Wallahi al'azimu malam, matan nan haɗuwa suke malam, barna na fitar hankali. Akwai wanda ya kama da matarsa da wata a cikin mayafi guda ɗaya ana barna da ta'adi ido da ido. Kuma ka san illar, ba ciki za ta ɗauka ba, ballantana ka gane ba. Sun iya a wayar ta ɗin akwai ƙungiyar 'yan maɗigo. Sukan yi a makaranta, sukan yi da sunan sun tafi asibiti, hatta a gidan biki ana yi. Malamai marubuta suna faɗa da suka san harkar ana yi. Duk in da ka ga mace tana ƙoƙarin ƙulla alaƙa da macen da shekarunsu ba ɗaya ba, to is questionable, ka tambaya. Kuma yanda ake gane su, sukan iya suna kawo wa mata kyautan kayan bacci, kyautan panties, kyautan brassieres, kyautan irin tight kaya ɗin nan. Sai su ce sun kawo mata, sai su ce ta je ta kwaɓe. Ka san mata suna da rauni, sai ta kwaɓe ta sa ta wai bari ta gwada ta gani, bari ta ɗauki hotonta ta nuna mata. Daga nan tana sa wannan abun sai ta kama rungumarta, sai ta rinka taɓa mata wurin da zai ta mata sha'awa. Shikenan ta fitar da ita daga hayyacinta. Mun samu a makarantun secondary schools, a makarantu namu a nan arewa ɗin, akan samu yara 'yan SS3 suna ɗaukan ƙananan yara 'yan JS1 suna wannan barnar da su. Sai kaga yarinya budurwa balagaggiya ta balaga har ta zama balangu saboda balaga dan bala'i, amma tana da ƙawa yar JS1. In kaga yarka ƙarama tana ƙawa da wata babbar budurwa da ta zauna bata auri ba, to ka binciki alaƙar su. An kama zuwa suke suna alaƙa da waɗannan yara, sai su mai da su suna ta musu abubuwa na fitina. Wannan malam yana nan bila adadin. Akwai waɗanda ba sa sauraron mazajensu. Ya zo ya neme ta, ba ta da lokacinsa, ya neme ta, ba ta da lokacinsa, ya neme ta, ba ta da lokaci. Tana da inda take zuwa a biya mata bukatarsa, ka buƙatar ta. Ka duba yadda zayyana lahum shaytanu a'malahum. Shaidan ya zayyana musu a cire ma namiji sha'awar ya mace, a cire wa ya mace sha'awar ɗa namiji, a sa wa namiji sha'awar ɗan uwansa namiji. Wallahi wani yake gaya mun a ƙasa mai tsarki ya je aikin hajji aka je, wallahi wani ya bi shi yana tallata masa harkar luwaɗin nan. Ya ce kawai yadda na gane, kawai ya zo yana mun magana, yana mun magana, sai na ga a waya ya buɗe, kawai ya ɗauko al'aura, ya ɗauki hoton al'aurar namiji yana abu nan, kawai sai yana nuna mu. Wai ashe daman da haka suke ganewa. In kai ɗan harkar ne kai ma shikenan sai ka ba da haɗin kai. Wannan wani irin ƙazanta ne wannan, wannan wani irin dabbanci ne da rashin hankali. So ma'anar wannan shine kowa ya sa ido akan iyalinsa. Wallahi addinin musulunci ba a ce a bar mata ko a takura musu ko a wulaƙanta su ba, amma yanayin zamani da ilalace, wallahi bai kamata ka bari a zo a keta maka gidanka wai da sunan ka ba mace yanci ba. Ku sa ido akan iyalanku, ku sa ido akan 'ya'yanku. In kuka bari za a yi muku ta'adin da wallahi ko kuna kabari wallahi bala'in sai ya bi ku. Wal iyadu billah.
A ƙarshe, Malam, addu'o'i biyu, wani yana son a sa su a cikin addu'a, Allah ya ba ƙannansu mazaje nagari da kuma
Ba wanda bata shafa ba. Duk wanda yake da ya mace yau a ƙasar nan, insha Allah malam yana cikin wani tashin hankalin waye zai auri yarsa. In gaya muku gaskiya, har ma malam baka da tashin hankali sosai in ya'ya maza kake da su. Ka gama yi wa yarka tarbiyya, ka tsare ta, ka sa ido a kanta, ka kashe mata kuɗi, ta yi karatu, wani mutumin banza ya zo ya aure ta. Kuma dolen ka ka bata dama, tunda yau matan wannan zamani auren dole suke wa ubansu. An ce kada mu yi wa 'ya'yanmu auren dole, amma 'ya'yan su suna mana auren dole. Dan duk inda 'yarka ta fito da wani ta ce tana so, dole dole ka aura mata. Idan ka ƙi, su haɗu da uwarta su yaƙe ka.
Ko a haɗu da yayanka a yaƙe ka, ko a haɗu da wani ƙaninka a yaƙe ka. Na san mutumin da aka ɗaura auren 'yarsa, wallahi bai sani ba, ba da izininsa ba, aka je gidan ƙaninsa aka ɗaura auren. 'Yan uwa suka haɗu suka ce duk abin da za ka yi ka yi. Yana gani kuma aka zo aka ce sai ya ba da gudunmawa. To akwai haɗari in kun lura da yanayin da ake ciki na zawarawa da kisan aure, abun ya yi yawa da yawa. Dole mu yi addu'a Allah ba wa 'ya'yanmu mazaje na gari. To amma kullum kuma mu ɗin ma mu zama nagari. Duk wanda yake so ya samu nagari, to shi ma ya zama nagari. Alƙawarin Allah, Allah bai zai bar maka 'yarka ta zauna ba ta yi aure ba, amma akan samu kuskure wanda kuma yana buƙatar addu'a da roƙon Allah na haƙiƙa kafin mutum ya aure da 'ya'yansa. Ku yi bincike kafin ku aure da 'ya'yanku. Kada abokantaka ta sa dole dole ku haɗa tsakanin 'ya'yanku. Ku bari in akwai soyayya da salaha ku aura musu. Akan samu abokina ne, wani abokina ne, tunda shi ma mai ɗan dama ne, ni ma mai ɗan dama ne, bari in haɗa 'yata da tasa. Wataƙila kuma ɗabi'unsu ba iri ɗaya ba. Wataƙila wancan ɗan ƙazami ne, wata ita ma ƙila 'yar ita ma ƙazama ce. To duk wannan yana cikin matsaloli. Mu duba na kirkin da Annabi ya faɗa: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." In ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa, ka lura sai ka yadda da addininsa, ka bincika yana zuwa kam salawat a unguwarsu, ka bincika yana yin azumi, ka bincika yana kaza, ka bincika yana musuluncin ko ko suna ne, sannan yana da hali mai kyau, yaya relationship ɗinsa tsakaninsa da makota, yaya tsakaninsa da abokanansa, yaya iyayensa, yana bin iyayensa. Duk ɗan da kaga baya ladabi wa ubansa, to kar ka taɓa tsammanin ka aura masa yarka kai ɗin zai maka ladabi. Bai zai maka ba, kuma zai wulakantar da ita, kuma baya jin tsoron kowa, kenan bai da mai masa faɗa. Duk ku bincika wannan kuna so ku samu salihan bayi wanda kuka tabbatar a ina suke. Kuma ba laifi ba ne a tambayi asalin mutum, tushen mutum, daga ina ya fito, a sani. Ko da ma daga sama ya faɗo, to lalle a sani daga saman ya faɗo kafin a ɗauki 'yar a bashi, ko ba haka ba ne ba? Saboda gudun samun kuskure, ka san 'yarka ta auri wanda yake yana da tushe, yana da asali, ba wai haka kawai saboda wata matsala ko mu'amala ta duniya ba. To mu yi wannan, sannan kuma mu yi wa 'ya'yanmu addu'a, su ma mazan Allah ya ba su matan ƙwarai. Dan yawanci addu'an da kuke aikowa, Allah ya ba wa mata mazajen ƙwarai, haka kuke faɗa, amma kuma ba kwa cewa Allah ya ba wa maza matan ƙwarai. Shi yasa suke aura suke kashe su, tunda baka yi mai addu'a Allah ba shi matar ƙwarai ba. Ina fatan kuna fahimta. Sannan kuma da yanayin da muke ciki a ƙasar nan, ni abin da nake faɗa, akramakallahu, bayan mun yi addu'a mu gyara halinmu. Mafi yawa yawan ɓarnar da take faruwa da ta'addanci a ƙasar nan fa akwai son zuciya, akwai wanda a gida suke zaune suke shirya wannan tsiyar. Don Allah mu gaya wa kanmu gaskiya, mu daina yaudarar kanmu fa. Duk masu tsare hanyar nan akwai wanda suke sa su. Duk masu kashe mutanen nan akwai wanda suke sa su. Ba shine dai damuwar mu ba? Duk kaza kaza din akwai wanda suke sa su. To me yasa ba za mu yi ƙoƙarin mu eliminating waɗannan mutanen mu yi maganin su? In ƙwaya ne ƴaƴanmu suke sha, an san dilolin ƙwaya a Najeriya, ko ba san su ba? Kowace jiha an san manya-manyan dilolin ƙwaya. Sai a zo a yi ta kafa gate a hanya, ana ta kama 'yan ƙwaya, amma ba a zo ana kama dilolin 'yan ƙwaya. Ya za a yi ƙwaya ta daina yawo a Najeriya? Ko kun riga kun sani. Kuma duk wannan is deliberate action, ana yi ne don a lalata mu gaba ɗaya. So za mu yi addu'a mu roƙi Allah, Allah ya yaye mana, amma mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'armu. Idan ba mu gyara halinmu da ɗabi'unmu ba, za mu yi ta addu'an, mu yi ta addu'an, sai dai Allah ya tausaya mana don 'ya'yanmu jarirai da 'ya'yan ƙanana, amma ba wai don halinmu ba. Dan Allah mu yi addu'a, Allah ya gyara mana ɗabi'unmu, ya gyara mana halayenmu. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, ya sa aljanna ce makomarmu. Allah Ubangiji, duk fitinar da ta same mu, Allah kai mana maganinta. Wannan cuta, wannan cuta, wannan cuta da take ta yawo a duniya, ya Ubangiji, ta zama mana annoba, ta zama mana bala'i, ta zama mana musiba, amma duka mun sani, ya Allah, fa bima kasabat aidina ne. Dan ita ma ku zauna ku jira sai kun ji kitimirmirar da aka kulla akan wannan cutar, ko yau ko gobe. Ina tabbatar muku da wannan cutar da take yawo, ina tabbatar muku yin ta aka yi, kuma akwai wanda suka yi ta da wata manufa. Muna fatan Allah ya kiyaye mu kurin, kuma mu roƙi Allah dare da rana don Allah. Masu sadaka su sadaka, masu sallah su sallah, masu karatun Qur'ani su yi karatun Qur'ani, dan in wannan bala'in ya zo mana, Ƙasashen da suka ci gaba ma abun ya fi ƙarfin su, ballantana mu kan yan wayo Allah ni yasu na shiga uku. So ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi addu'ar da gaske. Kowa a gidansa yayi, kowa a sallarsa yayi, kada a ce sai a masallaci kawai. Liman in ya huɗu ba yayi, idan ya sujada yayi, kowa ya tashi azumin nafila ayi. Tsaro, lalacewar tsaro, Allah ya yi mana. Waɗanda suka fi ƙarfin su, suka fi ƙarfin mu, Allah Ubangiji ka fi ƙarfin su. Ya Allah, idan zunuban mu ya sa ake mana wannan abuwa, Allah ka sa mu tuba mu gyara. Ya Allah, ka samarwa al'ummar ka mafita, ka ba mu lafiya, zaman lafiya, don zaman lafiya muka zaɓa. Kuma duk abin da muka zo muke neman buƙata, ya Allah, duk wanda ya zo wannan guri ka biya mai bukatarsa. Marasa lafiyan mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka tsare musu lafiya. Masu mulki a cikin mu, Allah ka tsare musu mulkin su, ka sa su yi su gama lafiya. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar nan. Ya Allah, abubuwan da ake ƙoƙarin kullawa, fitintunu da al'amuran tsaro da suka lalace a kwanakin nan, abubuwa suna nema su koma baya. Allah, kai ka san me yake faruwa, Allah ka magance mana. Ya Allah, ka magance mana. Ya Allah, ka ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali. Allahumma izzana wala tudhillana, wa akrimna wala tuhinna, wansurna wala tansur alaina, wamkur lana wala tamkur alaina, wa athirna wala tu'thir alaina, wansurna ala man baga alaina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Ya Allah, kai mana baiwa da shiga aljanna. Allah, kai mana baiwa da shiga aljanna. Ya Allah, ka sa mu ba rabon yan wuta ba rabon wuta ba ne. Ya Allah, ka sa mu ba rabon wuta ba ne. Ya Allah, duk wanda ya zo wannan guri ka yafe mai zunubinsa. Innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadirun. Allah, ka tsare mana tarbiyyar ƴaƴanmu, ka tsare mana tarbiyyar iyalanmu. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ka ba mu arziki na halal a wannan ƙasa tamu. Ya Ubangiji, ka raba mu da sharrin masu sharri, makircin masu makirci, kullin masu kulli. Ya Allah, in sun shirya ka kifar, in sun tayar ka kwantar. Ya Ubangiji, ka sa mu fi ƙarfin su. Ya Ubangiji, ka magance mana duk wasu miyagu. Ya Allah, ka sa mu kusance ka. Allahumma istamilna fi ta'atik, istamilna fi ta'atik, istamilna fi ta'atik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.